Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Litinin 21 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 3 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Muna cikin juzu sani a cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 232. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 93. Malam Abdulmalik Khamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. A jiya mun fara bayani cewa wannan aya tana gaya mana cewa duk wani azzalimi a duniya bayan mutum uku ne, ba azzalimin da ya kai su zalunci. Na farko shine azzalimin da ya ƙaryata annabawa ko waliyai. Na biyu shine wanda ya ce a annabta gaskiya ne, ko kuma a walittaka gaskiya ne, amma ni ma annabi ne, ko kuma amma ni ma wali ne. Na uku shine wanda ya ce duk abin da annabawan nan suke faɗi ba wani abu ne fa, in mutum ya sa kanshi sai ya faɗa, ba wani abu, waƙe-waƙe ne fa kawai. Kamar yadda mutanen Makka suke cewa da mun ga dama da sai mu riƙa faɗin irin abin da Muhammadu ke faɗi, dan ba wani abu ne, asadirul awwalina ne kawai. To haka nan wanda ya ce abin da waliyai suke yi ba wani abu ne, duk wanda ya ga dama zai iya sa kanshi. Waɗannan mutanen guda uku babu azzalimi kamar su. To amma ayar tana yin bulala ne ga ma'abota da'awa alkaziba, da'awa ta ƙarya, wanda zai ce shi annabi ne, ko kuma ya ce ana masa wahayi, ko ya ce shi wali ne, ko kuma ya ce ana masa ilhama, ko kuma wanda zai da'awar cewa duka abin da annabawan nan suke faɗi ko waliyan nan duka ba haka ba ne, ya ƙaryata su kawai. Ma anzalallahu ala basharin min shay, ba wani abu da Allah ya aiko ni, inda Allah zai aiko mu me yasa ba aiko mu ba? Da Allah rabu da su. To waɗanda suka yi wannan su ne azzaluman da babu azzalumai kamar su. Kuma da'awa haramun ne. Da'awa ko da gaskiya ce to mummuna aba ce. Da'awa ka faɗi abu, magana ta alkhairi, ta gaskiya, ta baiwa da Allah ya maka, ka gaya wa jama'a, to ko da gaskiya ne ka yi mummunan abu. Adda'awa qabihatun wa in kanat sahiha. Da'awa mummunar aba ce kuma ko da ingantacciya ce. Shine dalilin da yasa Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakanallahu min faidi madadihi bi azamil awani yake cewa inna uqubatid da'awa ko inna uqubatid da'awi alkaziba almautu ala su'il khatima. Ku sani cewa wato azabar da za a yi wa mutumin da yake yin da'awa ta ƙarya, mutum ya zo ya ce wa jama'a shi sharu ne, ko ya ce shi wali ne, ko ya ce shi kashifi ne, ko ya ce ana masa ilhama. Shehu Tijjani ya ce to wannan idan aka tashi azabtar da shi, to azabar da za a yi masa shine mutuwa ba imani. Saboda haka mutane su kiyayi ƙarya da irin abubuwan da ba nasu ba. Mutum ya aje iyayensa ya ɗauko wasu iyaye ya ce su ne iyayen shi, kowa ya san shi, amma sai ya je wani gari ya ce a shi sharu ne jikan annabi, yana neman hadiya. Ko kuma ya je ce shi wali ne, kashifi ne, ko ya ce shi in yi addu'a Allah yana karɓa, duk wanda bai kawo hadiya ba zai mai mugunyar addu'a.
Duk wannan da'awoyi ne, ƙarya ne duka, babu kyau. Kuma wannan ayar da muka karanta, wato tana mana ishara zuwa cewa ba wanda ya isa ya shiga fadan Allah sai ya yanke hijabai guda uku: al'ala'iku wal awa'iku wash shawagilu. Al'ala'iq wal awa'iq wash shawagil. Wato ala'iku shine kwaɗayin duniya, har wani abu na duniya ya kama ma riga, annabi zai wuce ka ce a dawo lafiya. Shi ake kira ala'iq, ƙugiya. Mutum yana ganin abu alheri ne, amma ba zai iya bi ba saboda yana jiran wani abu. Duniya ta mai alkawarin wani abu, yana jiran wannan abin. Saboda haka annabi zai ce ya Rasulullah, a dawo lafiya, a gaida Ubangiji, a gaida Ubangiji. Shi kuma awa'iku shine gansa kuka, gansa kuka, su'ul adab. Wato awa'iq shine neman makamai, neman makamai. Garin da'awoyi da neman makami har ka je ka taka wani wuri mai santsi, ka zame wuyan kai kare. Gashi tare aka taho da kai, amma ba wanda zai jira ka, duk wucewa za a yi kawai a rabu da kai. Sannan shawagilu, harkoki waɗanda babu Allah a ciki. Shiga wannan harkar, gama, faɗa waccan harkar, gama, shiga waccan harkar, kai ta yin al'amuran da babu Allah ba annaba a ciki, kuma wai kai masoyin Allah da annabi ne, amma kana shiga abubuwan da bai dame ka ba, abin da bai shafi Allah da manzansa ba. Zagi gwamnati, zagi 'yan siyasa, zagi masu kuɗi, yi labarin motoci, 'yan ƙwallo, 'yan mata. Wannan duka wanda ya nufi Allah ba ruwan shi da wannan hayaniyan duka. Saboda haka bawa ya sani ba zai taɓa samun tauhidi ba sai ya samu tafridi. Ba zai samu tafridi ba sai bayan ya samu tajridi. Sai da tajridi da tafridi sannan ne bawa yake samun tauhidi. To wannan ayat duka tana sanar da mu mai hattara akan waɗannan abubuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa man azlamu, wai a cikin azzaliman duniya ga baki ɗaya wane ne ne ya kai zaluncin mimman iftara alallahi kaziban? Wani azzalimi ne ya kai wanda ya ƙaga ƙarya bisa Allah ya ce ma anzalallahu ala basharin min shay? Wani azzalimi ne ya kai ya ce Allah bai taɓa aiko da wani saƙo zuwa ga wani annabi ba? Ba azzalimin da ya kai wannan. Kaga ya ƙaryata annabawa 124,000. Ƙwarai kuwa. Ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Allah bai taɓa saukar da wani saƙo a bisa wani ɗan adam ba, ko yaya abin yake, Allah bai taɓa aikowa ba. To wannan babu azzalimi kamar sa biddi'a'in nubuwa, wato kamar wanda yake da'awar annabta, kamar Musailamatul Kazzab, kamar Musailamatul Kazzab da Aswadul Ansi da Dulaihatul Asdi da Sajahi bintul Haris at-Tamimiyya at-Tagalbiya. Waɗannan babu azzalimai kamar su, da kuma wanda ya biyo bayan su, duk wanda ya da'awar annabta to shi ma ya shiga cikinsu. Hakanan wanda ya da'awar walittaka, ya da'awar walittaka kuma shi ba wali ba, shi ma ya shiga cikinsu. Auƙala, ko kuma wanda ya ce uhiya ilayya, ni ma ana mun wahayi, ba annaba kawai ba, ni ma ana mun, alhali walam yuha ilayhi shay, babu abin da ake masa wahayi banda wahayin shedanci. Domin wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Yadda Allah ta'ala yake wa bayinsa annabawa wahayi na tashri'i, yi wa bayinsa waliyai wahayi na ilhama, wahayin annabawa da bambanci da irin na waliyai. Shi annabi mala'ika ne zo masa da saƙo, zai ga mala'ikan kuma zai ji maganan mala'ika. Amma wali idan ya ji magana to ba zai ga mai maganan ba, in kuma ya ga mai maganan to ba zai ji abin da yake faɗa ba, sai bayan ya tafi ya ɓace zuwa awa 1, 2, 3 sannan ya gane me aka ce mai. Amma ba zai iya haɗa gani da magana ba a lokaci guda. In wali ya haɗa mutuwa zai, ba zai iya ya ji ya gani ba. Annabi shine zai iya gani kuma ya ji, amma wali in ya gani ba zai ji ba, in kuma ya ji to ba zai gani ba.
Shine bambanci. Kuma su annabawa mala'ika Jibrilu ne ke zuwa musu da wahayi, su kuma waliyai mala'ikatul ilham wal mulkiyati zikira, su ne suke hadiman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yadda annabi ke da sahabbai a cikin mutane, yana da sahabbai a cikin aljanu, kuma yana da hadimai mala'iku, kuma Allah ne ya bashi. Saboda haka yana da damar da zai aiki hadimansa cikin mutane ko cikin aljanu ko cikin mala'iku zuwa wurin wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya bashi abin da ya ga dama, ya sanar da shi abin da yake so, ba mai ce da shi don me. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wanda ya da'awar cewa ana yi masa wahayi alhali ba a yi masa wahayin komai ba, to shi ma azzalimi ne. Nazarat, wannan aya ta sauka ne fi Musailamatul Kazzab, a cikin sha'anin wannan shedanin da ake kira Musailamatul Kazzab, wanda muka baku labarin sa jiya. Wa man qala, azzalimi na uku kuma shine wanda ya ce sa'unzilu misla ma anzalallah, ni ma ina da ikon da zan iya saukar da irin abin da Allah yake saukarwa, ni ma zan iya. Wannan abin da su Muhammadu suke zo da shi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da suke faɗin nan ba wani abu ne fa, kai kake ɗauka abin wani abu. Ka san shaidani in zai wawaitar da zuciyar mumini da annabawa da waliyai, su maƙiyan annabawa sunansu kafirai, maƙiyan waliyai sunansu munkirai. To idan sun zo za su wawaitar da mabiya, ce wai kai ma ka shiga irin wannan rudani kawai, kai yanzu an gaya ma wannan wani abu ne, su dabar ne fa kawai, kama kama ne fa kawai, sai a lalata zuciyar mai sauraro. Alhali shi ya ga abin da ya gani kuma ya ji abin da ya ji, amma sai wani ya zo sai ya wawaitar da zuciyarsa, sai ya dasa masa wani abu, sai ce wannan ba wani abu ba ne, duk abin da suke faɗa mu ma za mu iya yi. Wa humul mustahzi'una, su ne masu yin izgili, suna cewa launa sha'u, da mun ga dama, laƙulna misla haza, mu ma da sai mu faɗi irin wannan. Kuma suna cewa Alƙur'ani ba wani abu ne illa asatirul awwalina, tatsuniyoyi ne kawai na mutanen farko, haka suke cewa. Nahanu naqulu misla qawli Muhammadin, mu ma za mu iya faɗin irin abin da Muhammadu ke faɗi. Daga nan ne ai aka hana waƙa, aka tsine mu mawaƙa. Amma waƙoƙi irin na zambo da batsa da cin mutunci, ba wai waƙa irin na tauhidi ba. Allah qul wa zaril wujuda wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamali, falgairu dunallahi in haqqaqtahu adamun ala tafsil wal ijmali, wa alam bi annaka wal awalima kullaha laulahu fi mahwin wa fi mihlali. Al-arifuna fanaw, fal arifuna fanaw bi an lam yashhadu shay'an siwa al mutakabbir al muta'ali, wa ra'aw siwahu ala al haqiqati halikan fil hali wal madi wal istiqbali. Waɗannan irin waɗannan waƙoƙi na tsarkake zatin Allah ba su ba ne aka hana. Karkace ai wa shu'ara'u yatba'uhumul gawun ko yattabi'uhumul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Ba da masu yaban annaba ake ba. Lokacin da wa shu'ara'u yatba'uhumul gawun ta sauka, da Ka'abu da Hassanu da Abdullahi ɗan Rawaha sai da suka fashe da kuka, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullahi, yau gashi Allah ya saukan maka da aya ta tsinuwa gare mu cewa mu wawaye ne, masu bin mu ma wawaye ne, kuma halakakku ne mu. Sai manzo Allah ya ce wace aya kenan? Sai suka ce wa shu'ara'u yattabi'umul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai annabi ya ce ba da ku ake ba, ba da ku ake ba, ana magana ne da mutum uku cikin mushrikai wanda suke waƙa suna mun zambo, suna cewa nahnu naqulu misla qawli Muhammadin. Duk abin da yake faɗa waƙa ne, ai mu ma bari mu rera kawai. Sai su fara rera waƙa suna sukar annabi a ciki, suna masa zambo, suna sukan addini da Alkur'ani. To a kansu ne wannan ayat ta sauka. Sai annabi ya ce amma ku naku yana gaban wannan, Illa allazina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kaseeran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Haza antum, wannan ku kenan, amma wancan su waɗancan ne, ba ku ba. Shi yasa ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarar bankwana, yi hajjin bankwana, lokacin da manzo Allah ya hajjin bankwana a ko kuma aka yi Fatuhu Makka, Abdullahi dan Rawaha ya shiga gabansa yana rera waƙa, yana cewa: "Khallu banil kuffari an sabilihi, falyawma nadribukum ala tanzilihi, darban yuzilu alhama an maqilihi wa yuzhilu alkhalila an khalilihi." Sai Sayyidina Umar ya ce: "Kai Abdullahi, kana da kunya kuwa? A fi haramillahi wa bayna yaday rasulillahi taqulu shi'ran? Kai yanzu Abdullahi, a haramin Allah, a gaban manzo Allah kake rera waƙa? Kana da kunya kuwa?" Sai manzo Allah ya kalli Umar ya ce: "Khalli anhu ya Umar, kauce a gaban shi Umaru, ba shi wuri Umaru. Wannan waƙar da yake yi sun fi sukar ƙirjin arna fiye da kibiyoyi, ba shi ya rera su." Kaga ashe da waƙa ake nufi, da Annabi zai ce: "Lallai kai ya kamata kai zama mai ladabi, a gaban mu ba a waƙa." To a nan zaka gane ashe ba wai waƙa, waƙar da ake tsarkake zatin Allah ko waƙar da ake yaban ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan yana da kyau. Amma waƙar da ake batsa, ake zambo, ake sukar ma'abota mutunci, to wannan masu yi su ne tsinannu, wawaye, masu bin su kuma sakararru. Shine abin da ake nufi. Saboda haka waɗannan kafiran Makka sai su riƙa cewa wai su ma za su iya faɗin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake faɗi, su ma za su iya saukar da abin da aka saukar masa. Launa sha'u la qulna misla haza, da mun ga dama mu ma da mun faɗi irin wannan. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ba manzo Allah haƙuri, ya ce: "Kai haƙuri ya Rasulullahi, amma zan maka albishir. Walau tara ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da za ka gani ya abin yabo sama da ƙasa, iz zalimuna, lokacin da waɗannan azzalimai guda uku masu ƙaryata annabta da wahayi, da kuma masu da'awar annabtar da wahayi, da kuma waɗanda suke cewa su ma Allah ya aiko su, su ma annabawa ne, irin su Musailama kenan. To da za ka gansu, da za ka ga waɗannan azzalimai fi gamaratil mauti, wato a lokacin zafin magagin mutuwa idan ta zo musu, yani sakaratul mauti shine magagin mutuwa, wal mala'ikatu, a lokacin ko mala'ikun azaba sun zo musu, ba su du aidihim, sun miƙo hannayensu, ilaihim, suna musu tsawa, sun miƙo hannayensu zuwa ga waɗannan azzalimai, bidarbi, suna dukansu, wata azibi, suna azabtar da su. Yaquluna, suna cewa da su, yaquluna lahum, suna cewa da su ta'anifan, wato saboda tsanantawa, akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku, ku fito da rayukanku, ku bani rayukanku, ku ba mu rayukanku. Haka mala'iku za su riƙa gaya musu. Kamar mutumin da yake bin ka bashi ne, ka daɗe kana guduwa kana ɓoyewa, kwatsam sai kuka haɗu, sai ce: "Allah ya kama ka, wallahi yau ba inda zaka ban kuɗi na, dan Allah." Dan ya ce: "Kaga, kar ka ce komai, wallahi ba wata magana, ba inda zaka matsa daga nan sai ka bani kuɗi na." To haka mala'ikun azaba za su yi wa masu da'awar annabta da masu da'awar wahayi da masu inkarin annabtar da wahayin da masu jayayya da walittaka. Mala'iku za su zo su takure su, su ce da su: "Akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku da hannunku ku bamu." Kamar kai ne za a baka wuka a ce kashe kanka, aka ga za ka ce gara a kashe ni kawai. To haka mala'iku za su yi: "Ku kashe kawunanku, ku ba mu ran mu wuce shi. Ba mu za mu kashe ku ba, ku za ku kashe kanku da kanku yau." Walau tare iz zalimuna fi gamaratil mauti, Wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum. Mala'iku za su miƙa hannayensu suna dukansu, suna dukansu, suna musu tsawa, suna duka, suna tsawa, suna ce musu ku fito da rayukanku ku bamu. Shine Allah ke faɗi, fa kaifa idza tawaffatumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Mala'iku suna dukansu suna cewa ku fito da rayukanku ku bamu, ku miƙo ranku ilaina zuwa gare mu, lina qabidaha, dan mu karɓe ta. Al yawma, yau ɗin nan ƙaryar ku ta ƙare. Tujzauna azabar huni, za a sakanta muku da azaba irin ta wulaƙanci. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayral haqqi, saboda abin da kuke faɗa bisa Allah zancen da ba gaskiya ba. Kun ce kuma annabawa ne ko? Kai Musailamatul Kazzab ka ce kai annabi ne ko? Kai ma Aswadul Ansi ka ce kai annabi ne? Ke ma Sajahi bintul Haris kin ce ke annabiya ce ko? To yau za ku ci gidanku, ku cire rayukanku ku bamu, ku ciro rayukanku da hannunku ku bamu. Haka nan waɗanda suke cewa nahnu naqulu misla qawli Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama, su ma haka za a yi da su. Ko kuma wanda suke cewa launa sha'u laqulna misla haza, su ma duka haka za a yi da su. Kuna faɗin ƙarya bisa Allah, bid'awan nubuwa, kuna yin da'awar annabta, wal iha'i, kuna yin da'awar wahayi, kazban dan ƙarya. Wa kuntum, kuma kun kasance, an ayatihi, daga barin ayoyin Ubangiji, tastakbiruna, kuna yin girman kai, kuna cewa ma anzalallahu ala basharin min shay, wai ku ba za ku ba annaba ba, wai Allah bai saukar da komai ba. Ƙarya kuke, kun san an saukar, girman kai ne ya hana ku bi su. Tatakabbaruna, kuna yi musu girman kai. Law ra'aita haza, da zaka ga wannan rana ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ra'aita amran fazi'an, da kaga wani al'amari mai tada hankali, da kaga wani al'amari mai tada hankali. Walaqad ji'tumuna.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
ولقد جئتمونا فرادي كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato wayu qalu lahum, sai a ce da waɗannan masu ƙaryata annabta da wahayi da walittaka da ilhama, masu ƙaryata annabawa da waliyai, masu ƙaryata wahayi na tashri'i da wahayi na ilhama, da kuma masu da'awar annabta ɗin, da kuma masu da'awar walittaka ɗin, da kuma masu cewa launa sha'u la qulna misla haza. To bayan an kashe su ranar alkiyama kuma sai a ce da su, wa yuqalu lahum, sai mala'ikun azaba su ce da su, iz bu'isu, lokacin da aka tashe su, laqad ji'tumuna, lalle haƙiƙa yanzu gashi kun zo mana, furada, kun dawo mana ɗaya ɗaya ɗaya. Wato farkon halitta gabaki ɗayanmu ne, ba wai ɗaya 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 ba. Sannan ƙarshenmu gabaki ɗaya za mu je wa Allah, domin halitta ta kasu biyu ne, hakanan koma wurin Allah shi ma ya kasu biyu ne. Farko a alamun zarri dukkanmu ne, da kai da babanka da kakanka da babanka da babanta, dukka kuna wuri guda.
Aka ce alastu bi rabbikum, muka ce bale. Saboda haka a wannan lokaci kowa yana nan. To daga baya sai aka zo batun haihuwa. To shine sai aka ce a haɗi juna. A wannan wurin aka ce a haɗi juna. To idan baka haɗiya ba aka haɗiye ka, shikenan ba za ka haihu ba. Ana cewa a haɗi juna, sai babanka ya maza ya haɗiye ka, shikenan za a je wurin malamai a yi ta addu'a, a je asibiti, ba haihuwa. To amma idan ka ɗan haɗiɗiya kai ma aka haɗiye ka, shikenan, to sai ka haihu kai ba. To a nan ne ake zuwa ɗaya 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 ɗaya, amma dama tare ake. Babanka bai girme ka ba, baka girmi ƙaninka ba, duka wuri guda ake. To daga baya ne sai aka raba wane ɗan wane, wane jikan wane, wane yayan wane, haka haka haka, amma gaba ɗaya ake. Al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa mina i'talafa wa ma tanakara mina talaf. To wannan na farko kenan. Na farko a alamun zarri gabaki ɗayanmu ne. Sannan na biyu, zuwan mu duniya sai ake dinga sako mu cikin mahaifa ɗaya ɗaya ɗaya. To haka nan idan an tashi wurin komawa, wurin mutuwa za a koma ɗaya ɗaya ɗaya, amma wurin zuwa gaban Allah kiyama duka za a taho, duka za a taho, ba ɗaya ɗaya za a zo ba. To amma wurin mutuwa shine laqad ji'tumuna furada, yau gashi hakika kun dawo mana ɗaya ɗaya ɗaya, munfaridi na ababen kaɗaitawa, anil ahli wal mali wal waladi, kun dawo mana ba ku da kowa, ba iyalai, ba mata, ba 'ya'ya, ba kuɗi, ba mulki. Wai ina masu gadin nan naka ne? Wai ina masu gadin nan naka masu tsayawa bakin ƙofar, ya ba ku tare da su ba? Sai ga mutum yana mazurai kuma. To yau kun zo mana ɗai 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 ɗai, munfaridi na ababen kaɗaitawa, anil ahali daga barin iyalai, wal mali da dukiya, wal waladi da 'ya'ya, da mulki da masu gadi, yau ba kowa. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku farkon samuwarku. Dama lokacin da muka halicce ku a cikin tsatsan iyayenku, ko kuma lokacin da muka halicce ku a cikin mahaifar iyayenku mata, mun halicce ku ne ɗai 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 ɗai. Kama khalaqnakum awwala marra, mun halicce ku a cikin cikin iyayenku mata ɗaya ɗaya ɗaya, hufatan ba ku da takalma, uratan ba ku da riga ba wando, gurlan kai kun kasance ma'abota loba ko kaciya ba ku da ita. Yau ma gashi kun sake dawo mana ba takalmi ba riga ba wando, ko kaciya ba ku da ita yau, don ku gane cewa lallai yau kuna cikin matsala. Watarattum, kuma gashi yanzu kun bar ma khawwalnakum, abin da haƙiƙa muka yi muku baiwa da shi, muka baku na daga dukiya da 'ya'ya da mata da mulki da jama'a da mabiya. Wara a zuhurikum, kun bar su baki ɗaya a bayan bayan ku fi duniya, a can gidan duniya, bigairi iktiyarikum, ba tare da kuna so ba, mun tilasta ku ba yadda za ku yi. Wa yuqalu lahum, sai a ce da su tawbihan, dan a kunyata su, sai mala'iku su ce musu ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka. Ya muka ga kun zo ku kadai, ina sojojin nan, ina motocin nan da ake muku jiniya da sunan, ina suke ne, ina masu gadin kuɗin nan, ina mutanen ku? Ma nara ma'akum shufa'akum, yau gashi mu ba mu ga wato tare da ku ba mu ga masu cetonku ba. Al'asnam su ne gumaka. Kafaran Makka haka suke cewa su suna bauta gunki don su cece su. To yau gashi mun ga kun zo, ba ku zo da su waɗannan dodanni naku ba.
Allazina za'amtum, waɗanda kuke riyawa, annahum, cewa su, shuraka'u, kishiyoyi ne, lillahi, ga Allah, fikum, a cikinku, fistihqaqi ibadatikum, a cikin cancantar bautarku gare su. Yau ba mu gansu ba. Laqad taqatta bainakum, lalle hakika yau wato an yayyanke tsakaninku da su, waslakum, an yanke igiyar saduwarku da su, tashattata jam'akum, yau taronku da su ya watsi. Wa dalla ankum ma kuntum tas'umun, abin da kuke zato kuke riyawa, fi duniya, a gidan duniya, wa dalla ankum, yau ya tafi ya bakku. Wato dama ɗan adam abokansa guda uku ne. Abokan ɗan adam guda uku ne: kuɗi, ‘yan adam, aikin kirki. Waɗannan su ne abokan mutum guda uku: da kuɗi, da ‘yan adam, abokansa ‘yan adam, da kuma abokinsa aikin shi na nagari. Amma duk cikin abokan ya fi son kuɗi, ya fi son kuɗi, don zai iya rabuwa da ubansa akan kuɗi, zai iya rabuwa da uwarsa akan kuɗi, zai iya rabuwa da matarsa akan kuɗi, zai iya rabuwa da 'ya'yansa akan kuɗi, zai iya rabuwa da abokansa akan kuɗi. Kuma babu lalataccen aboki kamar kuɗi. Kai ka san shi, shi bai san ka ba. Duk wannan hayaniyan bai san ka ba. Da Allah zai buɗe mai baki ma cewa zai, "Ya ma sunanka?" Shi bai san ka ba, kai ne ka san shi. Shi yasa za ka ga mutum yana ta wahala yana neman kuɗi, yana ta wahala yana da ya mutu sai 'ya'yansa su dinga bindiga da kuɗin. Shi kuɗin ba zai hana su ba, ba zai ce wallahi an sha wahala kamun a tara ni ba, saboda shi bai ma san wa ya tara shi ba. Kuma idan mutum ya mutu, waɗannan kuɗaɗe ba za su raka shi kabarin shi ba. Duk wahalar da ya shafa shine Dubai, shine Ingila, shine Amerika, shine Faransa, shine India, shine China, akan neman kuɗi, amma kuɗin bai san shi ba. Da zai mutu ko kwandala ba za ta raka shi ba. Kuma mutane suna kuka, kuɗi ya shuru, ba abin da ya dame shi. Kuma abokai da dangi ba wanda zai tunani ya ce, "Ka bawan Allah nan fa wallahi ya kamata a kyautata masa, abokan nan nashi ba kuɗi su raka shi." Ba wanda zai wannan. Ba wanda zai ce ya kamata a ɗebo 'yan daloli a ɗan shirya shi daidai kansa, saboda mala'ikun nan masu tambaya in sun zo, in suka ga kuɗi su gane babba ne, tambayan nan a yi ta a hankali. Ba wanda zai kawo wannan shawara. Waɗanda za su iya raka ka su ne abokanka 'yan adam, su ma rakiyar ba har cikin kabari ba. Su abin da za su iya yi lokacin da za a ce wani fa bai da lafiya, inna lillahi, bai da lafiya, yana ina? Yana kwance asibiti. Da Allah ɗauko mota, ɗauko mota, maza sai a ruga. Ina likita, ya ake ciki? Don Allah ko nawa ne za mu biya a sama masa lafiya? Can sai likita ya fito ya ce sai dai ku yi haƙuri, kuma lokaci ya, inna lillahi wa inna ilaihi. Daga cewa inna lillahi ba, sai a ce to a ina za a binne shi? Da Allah ka ji abokai, wa ina za a binne ka? Saboda kakka lalace kai musu wari. Ina za a kai shi? Ya bar wata wasiya? Ya za a yi kaza? Shikenan za ga ai ta ƙoƙari ana yan koke-koke, sai a je har makabarta, sai ka ga alhaji ya cire malin malin ya dan sa kafa shi guda ɗaya a cikin ramin kabarinka, ana ta ɗiban ƙasa ana sawa, ana ɗiba ana sawa, can kamar gaskiya sai ka ga ya zama kafa shi. Wallahi sai baka kai kadai, wallahi ba inda zai je, sai ƙyale ka. To hatta iyalanka fa, matarka da kake ganin kamar tana son ka ko, wallahi in ka mutu ba inda za ta, kuka za ta yi, kuma kukan ma na ƙarya ne. Wallahi kukan ƙarya ne. Za ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, idan ne ke kuka, amma zuciyar tana wurin gado. Zuciyar ta yana wurin gado, idanta ne ke kuka. In kana so ka gane cewa ba kukan gaskiya ba ne, ka shigo gidan sanda take kuka, ka ce to ke a Hindu ko kuma ke Salma, wallahi ga su baba can a zaure da liman da sharu da alaramma sun yi shawara cewa bawan Allah nan ya so ki so na gaskiya, saboda haka yanzu an yi shawara ba abin da za illa abin ne ku tare.
Za ta yadda? Ba za ta yadda ba. Anan za ka gane kukan ƙarya ne. Da sai ta ce alhamdulillah, mun rayu tare, za mu je mu kwanta tare ko? To haka ita ma macen, duk wani wanda zai zo ya ce mata wallahi in ba ke ba rijiya, in ba ke ba zan hau kwalta, tirela ta hau ciki na, in ba ke ba kaza kaza kaza, har a zo ya aure. Idan kika mutu zai zo yana kuka, shi ma kukan ƙarya yake. Idan ne yake kuka, amma zuciyar ta hango wanda zai sa ɗaki. Da wani zai zo ya ce to kai Zaidu ko kai Amru, wallahi ga su baba can fa a zaure da liman da sharu da aramma sun yi shawara, baiwar Allah nan ta so ka so na gaskiya, saboda haka yanzu an shawara za a binne ku tare. Ka sa abin da zai ce? In ji ubanwa. Wallahi haka zai ce. Wallahi ya manta hadda sharufa. To wai ina soyayya ta gaskiya a wannan mu'amala? Mutane za ku yi ta rayuwa da su a ita shi, amma da ka mutu shikenan sai ga ana jajja baya da kai. To amma aikin kirki shine zai bi ka har cikin kabarin ya kwanta tare da kai. Kuma shi kare na shine wanda ba damu da shi ba. Aikin kirki ba a ba shi lokaci ma ko a duniya. Kaga kuɗi ana ba su lokaci maishi, abokai ana ba su lokaci maishi, ai ta chapta. Amma aikin kirki za ga bai da wani lokaci, sai ga 'yan mintuna yana ta wani lokacin sallah fa yayi, ina ka dan jira, ina zuwa, ina zuwa. Haka za ita yi sai ya dage ai ta yin aikin kirki dan kaɗan dan kaɗan, amma kuma in ka mutu har kabari zai bi ka. Saboda ka sai ka duba ka ga wanne ya kamata ka riƙe a cikin abokan nan guda uku ku dinga yin mu'amala da shi. Haka yau laqad taqatta bainakum wa dalla ankum ma kuntum tazmun fi dunya. Wato duk abin da kuke rayawa za ku samu a cikin gidan duniya dukka ya tafi ya bakku. Laqad ji'tumuna furada, haƙiƙa yau kun zo mana ɗaya ɗaya ɗaya. Ɗariƙut tauhidi, Shehu ya ce kaga hanyar tauhidi, ɗariƙul ma'rifati, hanyar ma'arifa, hanyar haƙiƙa, hanyar wusuli, tajridun wa tafridun wa tauhidun, hanya ce ta tsiryantuwa da kaɗaituwa da kuma ɗayantuwa. Ka tsiryanta, ka kaɗaita, ka ɗayanta. An jami'il khala'iq, daga barin dukkan halittu baki ɗaya. Wa tafridu, ma'anan tafridi shari'a ko ibada, wato shine tanfaridu an kulli ahlin wa malin wa waladin, ka kaɗaitu daga barin iyalai da kuɗi da 'ya'ya, Allah kawai. Saboda dukkan su ba wanda zai raka ka kabarin ka in ka mutu, Allah ne kawai. Wa tauhid, haka yake shi ko tauhidi, yabqallahu wahdahu fil qalbi la sharika lahu, shine Allah ya wanzu a zuciyarka shi kadai, bai da abokin tarayya. Albidayatu fil nihaya wan nihayatu fil bidaya. Kullun kaga farko to akwai ƙarshe a ciki, kullun kaga ƙarshe to akwai farko a ciki. Inna zamana qad istadara al-yawma ka hay'atihi. Al-insanu, shi dan adam, shi mutum, wulida, an haife shi mujarradan, tsirara, abin tsiryantawa, laisa inda wukirkatun, bai da mayafi, bai da kyalle, bai da zani, haka haka ya zo tumbur. Tasturu auratahu, bai da wani ɗan kyalle da zai suturta masa al'aurarsa. Wa sayarji'u ila Allah tabaraka ta'ala kazalika. Yau da gobe, yau da gobe, da sannu zai koma wurin Allah yadda ya zo duniya. Wan nihayatu fil bidaya, ƙarshe tana cikin farko. Iza tajarrada al'ana an kulli shay'in, idan mutum ya kaɗaita, ya tsiryanta, ya tubu daga barin komai tun a duniya, wa baqiya Allah, Allah ya wanzu, dakhala jannatan, to tun a duniya zai shiga aljanna. Duk mutumin da ya tube wani Allah a zuciya, ya tuba san kuɗi, san mata, san ‘ya'ya, san girma, duk hayaniyar duniya ya tube ya sa Allah a zuciyarsa, to tun a duniya zai shiga aljanna. Amma sunan aljannar Jannatul Ma'arif, sunanta kenan Jannatul Ma'arif, zai shige ta. Idan kuwa ya shiga, la yashtaqu ila aljannatul muntazara, ba zai shauƙantu ya zuwa aljannar da za a shige ta gobe ba, ita ce Jannatul Zakharif.
Aljannar 'yan mata ba zai ƙaunace ta. Duk mutumin da ya aiki mai kyau zai shiga aljanna ta sanin Allah, zai shiga aljanna ta sanin Allah tun a duniya kenan. Inna Allah faliqul habbi.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Inna Allah faliqul habbi wan nawi yukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy zalikum Allah fa anni tufakun. Wannan aya tana sanar da mu dalilai da hujjoji ne na tauhidi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan aya domin ya sanar da mu hujjoji na tauhidinsa da kuma ta'arifin zatinsa a batsarkakewa. Idan Allah tabaraka ta'ala yana son bawa, abin da zai fara yi masa shine sai ya tsaga ƙwayar zuciyarsa da wuƙar soyayyarsa, kuma sai ya fasa ƙwallon hankalinsa da gatari na tafakkurin ajaibu na halittunsa. Sai ka ga bawa ba zai gushe ba, zuciyarsa tana karkatuwa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, hankalinsa ko da yaushe yana tafakkuri a cikin abubuwan mamaki na girman Allah subhanahu wata'ala. Kuma daga wannan ayar ne aka gane cewa Allah yana fitar da muwahhidi cikin bamaguje daga tsatsan mushriki, kuma Allah tabaraka ta'ala yana fitar da muwahhidi daga tsatsan mushriki. Kuma Allah tabaraka ta'ala yana iya sa musulmi ya haifi kafiri, ya sa kafiri ya haifi musulmi, ko kuma Allah tabaraka ta'ala ya fitar da malami daga tsatsan jahili, ko kuma ya fitar da jahili daga tsatsan malami. Wannan aya tana gaya mana cewa Allah tabaraka ta'ala ya mana ni'imomi guda uku: ya tsaga mana ƙwayar dawa, ya fasa mana ƙwallon dabino. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana fitar da rayayye daga matacce, yana fitar da matacce daga rayayye. Shine inna Allah, sani dai cewa Allah faliqul habbi shine wanda ke tsaga ƙwaya, ƙwaya ya fidda tsiro. Wannawa shine wanda ke fasa ƙwallo, ƙwallon dabino ya fidda bishiya. In ba Allah ba, ka kalli masara fa, bayan an zuba ta a buhu, wai zuwa wani lokaci kuma sai ka je ka ɗebo ta bayan ta bushe, sai kawai ka je ka tona rami sai ka zuba, ce Allah ga nan na kawo. Sai Allah ya ce je ka, sai ya faffasa ta a ciki, sai ya fidda tsiro, sai ta sake dawowa sabuwa. Sai ƙwallon dabino, ka ci dabinon ka ƙoshi ba, ƙwallon da ya bushe sai ce Allah na ji daɗin dabinon nan, sai ce je ka sa shi a ƙasa, zan sake fidda ma da wani. Shaƙul habbi, Allah shine mai tsaga ƙwallo, shine mai tsaga ƙwayar dawa ya fidda tsiro, anin nabati, wato sai kaga tsiro ya fito. Wannawa ya fasa ƙwallo, anin nakali, sai kaga bishiyar dabino ta fito. Yukhrijul hayya, Allah shine wanda yake fitar da rayayye minal mayiti, daga cikin matacce, kal insani, kamar mutum, wa ɗa'iri, da kuma tsuntsu. Wato ma'ana Allah yana fitar da rayayye daga cikin matacce, Allah yana fitar da mani daga cikin mutum mai rai. Mani mataccen abu ne, shi kuma mutum rayayye ne. Allah yana fitar da kwai a cikin tsuntsu ko kaza, alhali kazan nan rayayya ce, amma kwan nan matacce ne. To kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya fidda matacce kuma daga rayayye. Wannan maniyin matacce sai kaga Allah ya fitar da mutum mai rai kuma a ciki. Wannan kwannan matacce sai kaga Allah ya fitar da tsuntsu ko kaza a cikin wannan kwan wanda yake matacce. Allah tabaraka ta'ala shine mai ikon yin haka. Kal insanu wa ta'ir minan nutfati wal bayda, shi dan adam yana fitowa daga mani Shi kuma tsuntsu yana fitowa daga kwai. Wa mukhrijul mayyiti, sannan Allah shine mai fidda matacce, shine annudfatu wal baydatu, ya fitar da ɗan adam daga mani, ya fitar da tsuntsu ko kaza daga kwai, min alhayyi, daga rayayye. Zalikum, kaga mai irin wannan aiki, ka san kowa ne mai irin wannan aiki? Ya ce Allah. Kaji mai aiki. Zalikum, kaga irin wannan aiki, ka san kowa ne mai yin shi? Shine Allahu. Allah shine mai irin wannan aiki da cikar kamalar ƙudurarsa da isasshiyar hikima. Alfalikul mukhriju, mai tsaga ƙwaya, mai fidda tsiro, shine Allahu. Fa anna tufakunu. To saboda haka ku maguzawa da mushrikai da kafirai, me yasa kuke bari ake juyar da hankalinku? Me yasa kuke bari ake juyar da hankalinku daga barin bautar Allah tabaraka wa ta'ala, mahalicci shi kadai, wanda ya cancanci ibada, wahdahu la sharika lahu? Fa kaifa tusrafuna, yaya kuke kawar da kanku, kuke juyawa, anil imani, daga barin yin imani da Allah da yake da ƙarfin yin wannan, yake da ikon yin haka, ma'a qiyamil barahin, tare da tsayuwar hujjoji, tare da tsayuwar hujjoji. Faliqul isbahi, faliqul isbahi.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم.
فالق الإصباح وجائل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. Wannan aya kuma tana gaya mana cewa ni'imomin nan da Allah tabaraka ta'ala ya mana guda uku, guda shida ne, guda uku a sama, guda uku kuma a ƙasa. Wato Allah tabaraka ta'ala ya mana ni'imomi a sama guda uku, sannan ya mana ni'imomi a ƙasa guda uku. Wato ni'ima ta sama ta farko shine Allah ya tsaga duhun dare ya keto da hasken alfijir. Don me ya haka? Don mu fita mu je mu nemo abinci da mu da iyalanmu. Da Allah zai bar dare ya dawwama, da mun shiga uku. Na biyu, Allah ya sanya dare ya zama mahutar bawa. Wannan ma ni'ima ce. Allah tabaraka ta'ala ya sanya dare yayi duhu, gari yayi duhu, shine dare, dan bawa gajiyar da ya ɗebo da rana ya samu ya kwanta da daddare. Wannan duhun bargo ne, Allah ne ya lulluɓe ka da shi ka kwanta ka huta. In gari ya waye zai cire bargonsa, sai ka ga haske, sai ka tashi, saboda zuciya ta samu natsuwa daga wahalar da ta sha da rana. Shine ke faɗi: wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Na uku, Allah ta'ala ya sanya rana da wata su zama wato abubuwan yin ƙirga da su. Da su ake ƙirga kwana, sati, wata, shekara. Wannan falala ne daga Allah tabaraka ta'ala, domin ya san mutane suna da tsananin buƙatuwa zuwa sanin lissafin lokaci don ibada da mu'amala. Ko da aure ɗin nan, ko da alƙawura, inda babu rana babu wata, ya za a yi lissafi? Yau saura wata kaza auren wanci, yau saura shekara kaza, alkawarin da muka yi da kai yau kwana kaza ya rage. In ba dan wata da rana da tauraro ba, to da in ba dan wata da rana ba, da ba mu san su ba. Shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana a nan, falikul isbahi. Yadda Allah tabaraka ta'ala wato ya zama yana tsaga ƙwaya, ya fidda tsiro, ya fasa ƙwallo, ya fidda dabino, to haka kuma yake tsaga dare ya keto da alfijir. Shaƙu umu da subhi, wanda yake tsaga gimshikin duhun dare asbahi ta fito. Wa ja'ilil laili, Allah shine mai sanya dare sakanan mahutar bawa, yaskunu fihi al, wanda halitta suke samun natsuwa cikinsa, min ta'abi, daga wahalhalu da suka sha. Wa shamsa, da rana, wal qamara, da wata, Husbana, ya yi su ne domin sanin lissafi na kwanaki da watanni da shekara. Ya jirya ni suna tafiya tare, bi husbanin a lissafi, ayyata aqabani, wato suna bibiyar bayan juna. Zalika, kaga wannan abubuwa almaskura wanda aka ambata maka, taqdirul azizul alim, wato tsari ne irin na Ubangiji mabuwayi a cikin mulkinsa, al'alimi masani bi khalqihi da halittarsa. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جلل محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.